Na farko daga cikin mutunta mata da Ƙur'ani ya yi, Allah Ta'ala a cikin Ƙur'ani ya ware sura sukutun da guda da ya kira ta da Suratun Nisa, wanda ke da aƙalla aya kusan 179. Dukkanin wannan na magana ne akan haƙoƙin mata. Sura ce ta mata sukutun da guda Allah Ta'ala ya saukar. Surar mata, Allah ya yi musu kara. Akwai surar annabawa, amma ba inda aka kira wata sura mai suna Suratun Rijal, wato surar maza, amma an ce surar mata. Kuma tun daga farkon surar magana ake akan mata. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, Nana Hawwa kenan, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Dukka ciki Allah yana magana ne akan haƙoƙin mata. A lokacin da aka saukar da surar, an samu a da mata ba a ma ba su gado, ba ma ba da gado ba, in an raba gado, a gado ake raba su da shi. Sai a ɗauki matan mutum a raba a cikin gado yadda ake raba kadarorinsa na gonaki da shaguna da gidaje, sai a raba matansa da 'ya'yansa mata, su gado ne. Addini ya zo ya hana a raba mace a gado. Na biyu kuma ya ce ita sai an ma ba ta gado. Tana iya cin gado a matsayin uwa, tana iya cin gado a matsayin ya, tana iya cin gado a matsayin iyali. Duk wannan zango ne ɗaiɗai da addini yake bata. Ta ci gadon mijinta idan ya koma ga Allah, ta ci gadon ɗanta idan ya koma zuwa ga Allah, sannan ta ci gadon mahaifinta in ya koma zuwa ga Allah. Duk wannan menene? Gata ne ga iyaye mata. Nana Maryamu da ta haifi Isa alaihi salam, sura sukutun da guda Allah ya ware aka sa mata suna Suratu Maryam. Aya sura mai akalla aya 98, dukkanin surar na magana akan haƙoƙi na mata da kuma yin ayyuka na ƙwarai da ake buƙatar namiji da mace su yi. Ga kuma Suratul Mujadila, mace ce kawai ta yi jayayya, amma sanda aka saukar da sura ana bayanin jayayyar da ta yi da akalla ayoyi 22 a cikin karatu na Hafs. Duk wanda mai ke bayyana ma daraja ce na mace a musulunci. Wannan mace in ma ta zama uwa, in ma ta zama iyali, in ma ta zama yadda aka haifa, saboda dukkan alakar mu da mata haka ne. A wani ɓangare in ka ga mace to mahaifiya ce, a wani ɓangare idan ka gani iyali ne, a wani ɓangare kuma menene? Ya ce. So menene abun ki? Iyayenmu mata za mu ki, ko iyalanmu za mu ki, ko yayanmu za mu ki? Babu abun ki. So da aka ta kowane ɓangare muka zaga, iyaye mata suna kewaye da mu. In an ce iyaye, da iyaye da kakanu da kakanun kakanu duk suna cikin iyaye. To addini ya ba wa mata matsayi mai girma da dukkan wani bawan Allah na ƙwarai dole kiyaye. Na farko mu duba, Allah Ta'ala ya kamba matsayin mace a matsayinta na uwa, ta inda a ayoyi da dama idan Allah ya kira haƙƙinsa na bauta, to sai ya kira haƙƙin uwa da uba da a kyautata musu. Min babil misal, Allah Ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. In ka ɗauki Suratul Isra daga aya ta 23, 24, har ma ka hada da ta 25, Allah Ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Mahaliccinka ya hukunta hukuncin da babu appeal a cikinsa. Final hukunci shine hukuncin Allah. Shi yasa a duniya ana samun appeal court. A duniya in an ce Supreme Court, ita ce final court. Amma ko a duniya hankalinmu ya amince da a zamanance Supreme Court final ne, amma a fassarar da Bahaushe ya yi ya nuna maka ita ma Supreme Court ana appealing zuwa wurin Allah. Shi yasa sai a ce wai kotun Allah ya isa. Ashe bayan ita ma akwai Allah.
Kaga kotun Allah ya isan, ashe ka amince in ba a baka haƙƙinka a wurin ba, to akwai Allah, Allah zai kwato maka. Wannan yake bayyana maka fitirar mu ta ɗan adam ta nuna a duniyance Supreme Court final, amma a lahirance kuma Allah shine final. Duniya da lahira Allah shine final. Alƙalanmu da ke Supreme Court, Allah ta'ala ya taimake su akan yin daidai, ya kuma musu jagoranci, ya ba.